Salamu alaikum masu kallon mu. In wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ya kamata ka subscribe domin samun shirye-shiryenmu akan kasuwancin zamani na nan gaba. Sannan kuma ga wanda suka riga suka subscribe, barkamu da sake saduwa. Ko kun san cewa kasuwancin yanar gizo na ƙara haɓaka kasuwancin zamani sosai ta yadda ba a zato? Sharhi akan haka shine, kamfanoni da shaguna a faɗin duniya na ƙara zamanantar da shagunansu da ƙoƙarin maye gurbin mutane da na'urorin mutum-mutumi, musamman wajen ganin sun gabatar da aikin da ya kamata mutum ya yi. A yanzu haka wasu shaguna suna samar da mutum-mutumi mai ƙwaƙwalwa kamar ta mutane. Shi wannan mutum-mutumi zai yi aiki tamkar mutum. Kuma kamfanoni da dama kamar su Amazon haka za su iya zama kamfani da za su sayar da kayan sawa a shekaru mai zuwa fiye da duk wani kamfani. Dalili kuwa shine sun shigo da sabon tsari da suka fito da shi wanda zai ba mu mutane damar tattaunawa da mutum-mutumi wajen ɗaukar gwajin kayansu. Abu da mutum zai yi kawai shine ya shiga shafin yanar gizo nasu na Amazon, sannan zai rubuta tsawon riga, hannu, wando, irin faɗi ko girman wuya da yake so. Bayan ya yi duk wannan, za a ɗinka mishi kaya da kuma isar da su gidan mutum a cikin lokaci. Hakan ya ƙara sa wasu da dama yunƙuri wajen ganin su ma ba a bar su a baya ba, wajen ganin sun ƙayatar da website ɗinsu domin ya tallata hajojinsu. A wannan ƙarni da ake ciki, duk wani mai sana'a zai buƙaci zamanantar da sana'arsa. Ta haka ne zai samu ƙarin masu saye cikin ƙanƙanin lokaci, musamman idan mutum yana ƙoƙarin tallata hajojinsa ne a kan shafuka irin su Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, LinkedIn da sauransu. Kar ku manta ku subscribe domin samun ƙayataccen shirye-shirye irin wa'innan.